لما سبق ناصر الحكيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, kamar yadda aka faɗa cewa yau zama ne na musamman, mun ɗan jinkitar da karatunmu na fiqh maliki saboda wasu ƙadiyoyi da suka taso wanda yana da kyau a tunasantar da al'umma halin da ake ciki. Babu shakka, kamar yadda kullum muna yawan faɗa cewar wanda da ya dubi wada'i na karatu yau ko na abin da ya shafi makaranta ko malinta, zai ga irin giɓin da ta samu da kuma yanayin da aka samu kai a cikinsa. A yanzu dai hatta garinmu nan, ba tare da an ɗauka da nisa ba, garinmu na Kano, idan da za a ce kamar shekara 40 da suka wuce baya, wato za a yi waiwaye ya sha'anin ilimi yake a lokacin da kuma yadda ya samu tasgaro a yau, babu shakka kowa ya san irin halin da aka samu kai a cikinsa. Kuma wannan shi janyo mana fauda cikin al'umma. Na faɗa a can baya cewar wato shigar shigege cikin al'amura, wannan ya janyo duk al'amura suka zamanto ga yadda suke. Ya zamanto ilimin ba a bashi haƙƙinsa a gurin nema ba, sannan kuma haka aka zo da sunan malanta kuma ake yin abubuwan da ake so. Babu shakka wannan al'amura ne wanda duk mai hankali ya san cewa aƙibarsa ba za ta yi kyau ba. Duk lokacin da aka ce an raina ilimi, an raina malamai, an raina al'amura, to babu shakka akwai ƙalubale mai fuskanta al'umma. Wannan yasa ƙadiyar nan da ake tattaunawa a wa'annan lokuta, kowa dai ya ga abin da ya faru lokacin da aka ce a kwamitin shura na jihar Kano sun gayyaci wanda ya wannan magana mara kyau ga sha'anin manzon Allah, aka zauna da shi aka tattauna. To dama mu gaskiyar magana, lokacin da aka yi wannan zaɓe, so wannan zaɓe bai mana daɗi ba, babu shakka. Domin akwai idan ana so za a tattauna da wani mutum wanda an san akwai takadaranci tare da shi ko yana tare da jama'a takadarai, to ana zaɓar mutanen da suke daidai shi, yawwa, wanda za su iya tattauna da shi, wanda ba wato wanda ko dai tsare kunsa ko ma wanda ba su kai shi ba. To haka ake yi, sai a tattauna, sai a ga abubuwan da yake akwai. Amma a ɗauko manyan malamai su, wannan gaskiyar magana tun ana aka fara samun feluwa a cikin al'amura. Daga cikin abin da ya faru, aka ɗauko daga malaman da aka ɗauko musamman a ɗariƙar Tijjaniya, akwai Malam Abdullahi Awaisu limanci, wanda zuwansa wannan guri da maganar da suka yi ya zamanto an ɗauki maganganu ana ta yi na cin mutunci gare shi, wanda wannan biyo duk musulmin ƙwarai daɗi ba, biyo duk wani mutum wanda yake girmama malamai daɗi ba. Domin Malam Abdullahi Awaisu, ko da kai ɗan izala ne, kowace irin aƙida kake, ka san mutum ne mai kima, mai mutunci a cikin al'umma. Amma a ɗauko shi a yi ta cin mutunci, ai ana ganin malami ne, da abin da ya karanta za mu iya karantarwa, ba yana karantarwa da kamar muwa za mu ma a cikin akwai wanda sai karantarwa, kai har ma littattafan da baya karanta ma mu za mu karanta su. Kaga wannan akwai rashin mutunci a cikinsa. Sannan a ci ɗago a ce ai an ce kaza, wani ma shaidani ina jinsa wai ai har shi Malam Abdullahi sai da ya ƙaru da ilimin wani. To wannan a dama abin da muke gudu kenan, saboda kowa wato abin da ake faɗa, ai ko tura suna faɗar division of labor ko, wato kowane ɓangare a sa shi a ɓangarensa, kowane abu a sa shi a ɓangarensa. Amma wannan ba ɓangaren a shigo da Malam Abdullahi Uwaisu gurin wannan al'amuran ba ne. Amma dai babu komai, su abin da ba su gane ba, ba san matsayin waye Malam Abdullahi Awaisu a gurin ba. Wallahi idan sun gaya Malam Abdullahi Awaisu magana mara daɗi, to a cikin malaman su kakaf ba wanda za mu iya gaya masa mu ji mun daidaitu da Malam Abdullahi. Allahumma illa idan za mu wato a cikin malaman su duka, kaka ɗauka wai wani malami wai na wannan zamanin, a'a wallahi duk malaman su wallahi wanda muke ganin za mu iya kwatantawa a ɓangaren ilimi shine Ibn Taymiyyah. Shi ma fa ɓangaren ilimi kawai, Ba ɓangaren akhlaq ba. Wallahi allazi la ilaha illa huwa, halayen Malam Abdullahi Uwaisu ya fi na Ibnu Taymiyya girma a gurin Allah da manzon Allah. Saboda Ibnu Taymiyya fitinanne ne, wannan shahidat bi zalika al-athar. Ibnu Taymiyya fitinanne ne, wannan yasa duk garin da sai an kama shi an kulle. Amma Malam Abdullahi Awaisu ko makotansa ba a taba jin sa in sa daga bakin sa. Tarihin Malam Abdullahi Awaisu tarihi ne na ilimi, tarihi ne na akhlaq. Duk wanda zai ɗabi'a zai zauna da shi, to sai baka labarin mutum ne shi mutumin kirki. Kuma ba a taba jinsa ya faɗi bakar magana ko wata magana mara kyau a janibin Annabi Muhammad ba. Amma Ibn Taymiyyah fa abubuwa ne wanda ba za su yi ba, har sai da ta kai malaman zamanin sun ce to lalle wannan mutumin lalle a kama shi a yi masa ta'aziri. Gashi nan Ibn Hajar ya kawo a cikin Ad-Durarul Kamina, ina cewa ɗaya daga cikin malamai cewa ba wani ta'aziri, a duba in abin da ya faɗa tanakkusi ne ga manzon Allah, kashe shi za a yi, ba wata magana. To mutumin da ya zamanto a haka, wanda kuma haka ya tafi da rayuwarsa, ba abu ɗaya ba, wanda za mu ɗan ji misalai da yawa. Ya faɗa wa manzon Allah magana da a duk duniya ba a taɓa samun wanda ya gaya masa ba. Kai, in fact da shi Ibn Taymiyyah bayyanarsa a cikin al'umma Annabi Muhammadu bala'i ne cikin al'ummarsa. Tunda izo wallahi musulunci bai zama lafiya ba. Tunda Ibn Taymiyyah ya bayyana, musulunci bai taɓa zama lafiya ba. Kuma ka auna yanzu ai duk mai hankali ya sani, duk wanda yake intima'i zuwa Ibn Taymiyyah ya san idan kana neman yan ta'adda su ne, ISIS su ne, ko yan Boko Haram su ne, ko ba ka ba, su Al-Shabab, su Al-Qaida, duk su ne. Wannan abin a fili yake, ba wani koyo, abin a fili yake. Yanzu misali an yi Muhammad Yusuf a cikin ƙasar Najeriya, an yi Shekau, kuma kowanne yana intima'i zuwa ga Ibn Taymiyyah. Saboda haka mu ba mu da wanda za mu iya tabawa, wai dan kun taba mana Shehu Abdullahi Uwaisu mu ce za mu taba shi mu je wai mun yi daidai. A'a wallahi, sai dai wallahi tallahi Ibn Taymiyyah ma bisa larura, saboda ana neman wanda iliminsa da hankalinsa ya kai. Amma mun sani a cikin malaman zamaninsa akwai mutanen da sun tabbatar da wato ina da raunin hankali ko yawwa ilmuhu me suke cewa akbar min aqalihi ko au kamar yadda suka faɗa da irin wannan zancen. To irin wayannan abubuwan za mu ta ganin abubuwa ne na cin mutunci da zagi da sauransu. Sauran ba wani abu ba ne ba. A mun sani cewar dama zamani za a yi haka, ba ma irin juye-juyen nan kullum da an magana mu ne 'yan sunna, mu ne Ahlus sunna, wanda ba mu waɗan bid'a. Ko da kina sha gaya wa 'yan uwa, kar ku damu an ce muku 'yan bid'a, ba da ku ake ba. Eh, ba da ku ake ba. Tun muna buga misali mana cewa in dai ka darke darajar Annabi Muhammad to sai an gaya ma dan bid'a ne kai. Har muka buga misali a sahabbai ga wanda yi wani abu wanda ba nassi ƙarƙashin sa, a tabi'ai ga wanda ya wani abu wanda ba nassi ƙarƙashin sa, irin su Ja'far Sadiq dan Muhammad al-Baqir yana alwala in zai faɗi sunan Annabi Muhammad. Muka to yanzu me hukuncin wannan tunda babu nassi, ba aya ba hadisi? Amma in zai ambaci sunan manzon Allah to sai alwala. Ga Maluku ina yawa a Madina ba takalmi. Mun sha faɗa cewa in ka ji ana bid'a nan ba fa da kai ake ba fa, kai ɗin arha kai, saboda kai ne za a iya gaya ba za a iya gaya na baya ba. Sai da Ibn Taymiyyah ya rubuta ya saddara bi bananihi a cikin Majmu'ul Fatawa cewa da yawa daga sahabban ma da tabi'an akwai yan bid'a. Bari ku ji maganar a juz'i na 2 shafi na 19 Majmu'ul Fatawa, ya ce wa kasirun min mujtahidis salafi wal khalafi, ba fa gama gari ba, mujtahidis salafi wal khalafi, ya ce qad qalu wa fa'alu ma huwa bid'atun wa lam ya'lamu annahu bid'atun. Ba ma mun san bid'a ce, a su wayancan ma ba su ma san bid'a suke yi ba. Wannan fan Ibn Taymiyyah jama'a. Eh, me yasa ya ce imma li ahadisa da'ifa zannuha sahiha? Dan Allah yanzu salaf ne, sahabban manzon Allah da tabi'ai su ne wai ahadisa da'ifa zannuha sahiha. Shi kuma Ibn Taymiyyah ina da yaqinin ga ingantacce. Ka san yana gaya ma cewa huwa a'lamu min as-salaf wal khalaf. Wa imma li ayatin fahimu minha ma lam yurad minha, ko ayoyin ma sun fahimci ba abin da ake nufi ba. Wato yanzu dan Allah in man da rainin hankali, sahabban manzon Allah ne za su iya fahimtar abin da ba haka ake nufi ba, a saukar da abin a gaban su? Da tabi'ai wanda ɗaliban su ne, da an ce salaf me ake nufi? Ba su ne wannan alƙur'an salasa ba, ko ba haka ba? Hayrun nasu gani su malladin ne su malladin ne. To gashi dai da bakin sa yana faɗa. Wa in ma li ra'ayin ra'awhu fil mas'ala nususun ko kuma nususun lam tablugum. To irin wayannan abubuwa Ibn Taymiyyah nake faɗa wannan magana.
Dan yanzu kai an ce ma dan biɗa ka damu? An gaya wa tabi'ai da sahabbai. Kamar da damuwa an ce ma kai dan biɗa ne. Ai ba da wannan biɗa. Ibn shi kuma gyauran nasa daga baya Muhammad dan Abdul Wahhab. Ana ji ko? Bayan muke cewa Ibn Taymiyyah ya ce a cikin sahabbai da tabi'ai akwai yan biɗa ba? To shi kuma bari ku abin da yace a cikin Kitabut Tauhid shafi na 11. Abin da Ibn Abdul Wahhab yake cewa, yace al mas'alatul khamisata ashara anna hadhihi al mas'ala la ya'rifuha aksaru sahabati. Ga wani ilimi da shi mafi yawan sahabbai ba sani ba. Dan Abdul Wahhab ya sani. Ba fa cewa a'a ba'du sa'a, aksaru sahaba. Idan sahabbai 124,000, to wajen dubu ɗari, sama da 100,000 ba sani ba. Tunda shine aksar. Wannan fa shine aqidar ta jama'a. Saboda dan an gaya ma dan biɗa ne kai ko kai waye ko waye da sauransu, kakka damu. Kuma dama shi dan Abdul Wahhab ai dama akwai abubuwa tare da shi da yawa. Tunda kusan ya fito ƙarar ce wahayi ake masa ne bai ba. To ai ya faɗa cewa shi ne wannan aka yi masa baiwa da wannan aqidas. Ga abin da ke faɗa a cikin tarihi na Ibn Gannam a shafi na 309. Yace wa ana ukhbirukum an nafsi. In ja dan Abdul Wahhab. Kuna ji ko? Ina ba ku labari akan kaina. Yace wallahi allazi la ilaha illa huwa.